Welcome back. Today muna da don't always say yes or no. That is, ba ko da yaushe ne ba ne idan aka yi questioning ɗin mutum, aka tambayi mutum, sai ya zanto answer yes ko kuma no. So what does this mean? Me ma'anar haka? Let's get into the topic. Bari mu shiga mu gani. For example, misalin farko da muke da shi, wanda shine mutum, for example, ya ce, "You are my friend." You are my friend, that is, you are my aboki. Sai kai reply ka ce yes. Ma'anar abin shine, eh, abin da ka faɗa haka ne. I'm your friend. Ni abokinka ne. It is true. Wanda gashi nan. What you say is true. That I'm your friend. You are kaza. Yes, eh, haka abin yake. Ruwa na sauka. Yes, eh, haka abin yake. The result is good. Sakamakon na da kyau. Yes, eh, haka ne, yana da kyau. Yanzu bari mu je next example mu ga bambancin, wanda shine kusan abin da topic ɗin yake a kai. Nan we have "You are not my friend." Kun ga muna da kalmar not a ciki wanda take korewa, negation kenan. Kun ga nan wajen muna da negative kenan. Negative. So you are not my friend. Mutum ya ce haka, you are not my aboki. Yayin da ka ce yes, mutum ya ce you are not my aboki, kai ba abokina ba ne, sai ka ce yes. Listen attentively, saurara da kyau. Tun da ya yi amfani da kalmar not, kai kuma sai ka ce yes. Abin da kake nufi a wurin shine I do not agree that I'm not your friend. Magana da kake faɗa na cewa ni ba abokinka ba ne, ban yadda ba. I'm your friend, ni abokinka ne. That is, kana cewa ne maganar ka ba gaskiya ba ne. Let me explain again. Bari in ƙara yin bayani. Kun ga first sentence da second na biyu, bambancin su shine not. Can you are my friend positive ne, ma'ana babu negation a ciki, babu korewa. Sai ka ce yes, that is haka abin yake. Amma yayin da mutum ya yi amfani da way na negative, that is na korewa, wacce shine wannan kalmar not ita ta mai da abin negative. Duk lokacin da mutum ya amfani da wani abin ka ce yes, so kana nufin baka yarda da abin da ya faɗa ba. That is abin da a gare ka abin da ya faɗa ba daidai ba ne. Bari mu ƙara samun examples through explanation. Misali sai ka ce that boy, wancan yaron, is not a liar, ba maƙaryaci ba ne. Sai wani ya ce yes. Ma'anar yes shine abin da kake faɗa ba haka ba ne, maƙaryaci ne yaron. That is kai ka ce ba maƙaryaci ba ne. So sai wani ya ce yes, that is abin ba haka ba ne, maƙaryaci ne. Again, bari mu ƙara samun example. Sai in ce you don't help people. You don't, kun ga muna da ma'ana you do not. Mun ƙara samun kalmar not. You do not help people, ba ka taimakon mutane. Sai in ce yes. Ma'anar a wurin shine maganar da ka faɗa cewa ba na taimakon mutane ba haka ba ne, ban yadda ba. Kenan ba gaskiya ba ne abin da ka faɗa, ina taimakon mutane. Bari mu ƙara samun example. Shin wane is not a good person. Wane ba mutumin kirki ba ne. Kun ga mun ƙara samun not. Kana kawo yes a wurin zai zanto baka yarda da magana ba ne, kana cewa ne abin da ya faɗa ba daidai ba ne. Wane mutumin kirki ne. So kun ga lokacin da mutum ya amfani da kalmar not, kai kuma wajen amsa ka ba da yes, so kana nufin abin da wannan ya faɗa ba haka ba ne a gare ka, ba daidai ba ne. Amma idan lokacin da babu not, kawai kamar a ce wane is kaza, kaza, kaza has faruwa, sai ka ce yes, that is a haka ne abin da wane ya faɗa, that is a.
Amma lokacin da mutum ya amfani da not, kana cewa yes, so ma'anar za ta zama cewa abin da wancan ya faɗa ba daidai ba ne, ba haka ba ne a gare ka. I hope you understand. Bari mu je kalmar no, maybe zai fi zama you understand it better, za fa fahimta da kyau. Sai wani ya ce, "You are my friend." So easily, abu sauƙi, sai ka ce no, wannan abu ne a bayyane. You are my friend, sai na ce no. That is, ni ba abokinka ba ne, kowa ya san wannan. Da cewa ne "You are my friend," sai na ce yes, that is eh, haka ne. Amma kun ga nan, you are my friend, no. You are kaza, no. You do kaza, kana yin abin kaza, no. That is ba ka yi, ba ka yi, ba ka yi. So wannan shine ma'anar I'm not your friend. You will help me. Za ka taimake ni? No. You like food, kana son abinci? No. So bari mu je shi ma mu ƙara samun wani bayani daga ciki. Amma kun ga lokacin da mutum ya amfani da kalmar not, sai ce "You are not my friend." You are not my friend. Nan mun samu kalmar not ta zo, sai ka ce no. Sai ka ce no, you are not my friend. Sai ka ce no. So ma'anar haka ma ita ma tana nufin what you say is true, that I'm not your friend. Cewa haka ɗin ne, ni ba abokinka ba ne. So bari mu sami example shi ma sai ya fito da kyau. Wani sai ya ce "You did not help me." Baka taimake ni ba, sai in ce no. That is, ma'anar shine eh, haka ne, ban taimake ka ba. You don't listen to me. Baka saurara na, sai in ce no. Sai ya zanto eh, abin da ka faɗa ɗin cewa bana taimakon ka haka ne. They are not good people. Su ba mutanen kirki ba ne, sai in ce no. Sai in ce no, that is eh, abin da ka faɗa na cewa su ba mutanen kirki ba ne gaskiya ne. They are not going to come. Ba za su zo ba, sai in ce no. Kun ga wannan not ɗin ta zo, sai in ce no. That is eh, ba za su zo ba. Amma ku saurara, for example, da lokacin da ya ce "They are not going to come," ba za su zo ba, not ta zo, sai in ce yes, sai ma'anar ta koma abin da ka faɗa ba haka ba ne, za su zo. Da zai ce "They are not good people," su ba mutanen kirki ba ne, sai in ce yes, sai ma'anar za ta zama abin da ka faɗa ba haka ba ne, su mutanen kirki ne. Da zai ce "You do not help people," ba ka taimakon mutane, sai in ce yes, sai zanto ma'anar abin da ka faɗa ba haka ba ne, that is yana taimakon mutane. So kowa is a very simple thing, amma abin yana buƙatan listening sosai. It's very important. Saboda kan mutum ya zo wata rana ana magana ya ce ya ba da ma'anar kaza and that is not the meaning. Bari mun gana mu yi concluding, that is mu nan da tabarman da kamar example guda ɗaya haka. Bari mu samu example, for example, sai wani ya ce today we'll travel tomorrow. Za mu yi tafiya gobe, sai wani ya ce yes. Eh, haka ne, za mu yi tafiya gobe. Amma kuma sai ya ce, for example, sai mu canza mu ce we will travel tomorrow. Za mu yi tafiya gobe, sai wani ya ce no. That is a'a, ba za mu yi tafiya ba gobe. Amma da mu yanzu za mu yi amfani da not. Sai wani ya ce we will not travel tomorrow. Ba za mu yi tafiya ba gobe. Sai wani ya ce yes. Lokacin da ka ce yes, sai ma'ana za ta koma mm za mu yi tafiya gobe. Kai da ka faɗi cewa ba za mu yi tafiya gobe ba, abin ba haka ba ne. Yanzu bari tafi na ƙarshen wanda shine sai a ce we will not travel tomorrow. Ba za mu yi tafiya ba gobe. Sai wani ya ce no, ko mai amsa ya ce no. So ma'anar shine eh, haka ne, ba za mu yi tafiya ba gobe. So kun ga wannan kalmar ta not, wacce ita za ta sa abin ya zama negative, that is yana korewa, negation, korewa, ita za ta sa ma'anar ta abin nan. So the most important thing shine lokacin da kake answer idan sentence ya zanto akwai not a ciki da aka faɗa, kana faɗin yes yana nufin kai kishiyar abin ne. Kana kishiyantar ko kuma abin da aka faɗa baka yadda ba saboda kalmar not. Kuma idan kalmar not ta zo ka amsa da no, kana nufin abin da aka faɗa haka ne. So idan not ta zo, idan babu not aka ce yes, kana nufin eh, haka ne. Amma not na zuwa ka faɗa yes, that is ka saɓa ma ma'anar haka, kai ba haka ba ne a gare ka. So idan not ta zo sannan kuma aka amsa da no, that is ma'anar daidai ne. So if it is obscure, idan topic ɗin ya zama obscure, obscure, that is ya zanto mai wahalar ganewa, shine obscure. Idan ya zanto mai wahalar ganewa, I normally tell you sai mutum ya koma, yanzu kamar muna da 11 minutes, sai mutum ya yi 3 minutes. Idan ya fahimta sai ya ƙara samun 3 minutes until mutum ya reaching ɗin end of the topic. Saboda haka yanzu until next time.